Gidauniyar Amrullah Charity and Welfare Organization, cikin aikace-aikacenta da take shine kula da marayu. Kuma wannan yara marayu ne aka karantar da su sana'o'i wanda ƙungiyar ke kula da su. Shine ta koyar da mutum 30 a matsayin an ba su abin da za su dogara da kansu.
Kimanin marayu 30 aka sa su cikin farin ciki a yayin da aka koyar da su sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu. A ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 15 ga watan 2 shekara ta 2026, gidauniyar Amrullah Charity and Welfare Organization suka shirya wani gagarumin taro domin yaye wa'annan ɗalibai marayu har su 30 wa'anda aka koyar da su sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu. An gudanar da wannan gagarumin taro a ɗaya daga cikin ɗakin taro na makarantar Maimuna Gwarzo da ke unguwar Sunusi a cikin garin Kaduna. Taron da ya samu halartar al'umma da dama. Daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci taro akwai babban malamin addinin Musulunci Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, sai kuma Alhaji Ahmad Tijjani Naira Power, sai kuma Honorable Awwal Yaro Mai Kyau da ɓangarorin iyayen al'umma. A tashin farko, wasu daga cikin manya-manyan baƙi ne suka tashi inda suka gudanar da jawabai.
Iyayena, shugabannina, malamaina, ƙannena da yayyina da sauran mahalarta wannan guri. Ina miƙa saƙon jinjina, ban girma tare da barka da zuwa wannan waje mai albarka. Munasabar taro na yaye ɗalibai marayu 30 waɗanda suka samu horo a ɓangaren sana'o'i daban-daban, ƙarƙashin jagorancin gidauniyar Amrullah Charity and Welfare Organization da ke da nan ofishinta a nan unguwar Sunusi, Kaduna. Ƙungiya mai ingantaccen tarihi da asali, ƙungiya mai jin ƙai ga mabukata, zara cikin duhu tabarma baki ƙyamar kowa. To, a daidai wannan lokaci ina ƙara gode wa Allah, kuma na tsinci kaina cikin farin ciki kasantuwar kaso 80% na ƙalubalen da ƙungiya take fuskanta, Allah ya kawo mata sauƙi.
A matsayina na ɗan wannan gidauniya, muna ƙara miƙa godiya da jinjina ga da Allah ya ba ku iko halarta wannan taro mai albarka, kuma kuka ba da muhimmiyar gudunmawa. Kamar yadda muka sani dai, wannan gidauniya ba yau ta fara ba, shekara sama da 10 ana wannan aiki, kuma alhamdulillah ana taimakawa da gwargwado, kuma muna alfahari muna da waɗannan bayan Allah da suke wannan taimako. Ubangiji Allah kai gajiyar da ku, Allah ya ƙara ƙarfafa ku.
A ba wani dogon bayani zan yi ba, ya kaci na farko zan yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bani ikon halarta wannan guri, kuma zan yi godiya ga yayata wacce take matar wana, wanda ke gaskiya shekara ta 30 a garin nan, kuma muna da yawa, amma cikin hukuncin Allah yau sai ta je ta zaƙulo har inda nake ta gayyato ni domin in zo ni ma ɗan tallafa ga wannan marayu. Hajiya, Allah ya saka miki da alheri, kuma ina roƙonki duk lokacin da irin wannan abubuwa suka taso, a matsayinki na yayata, ina so don Allah ki rinka sanar da ni.
Ba sai na cika ku da surutu ba, kowa ya san ni ne Honorable Awwal Ɗan Samari. Iyayenmu, malamanmu da shugabanninmu sun yi jawabi daban-daban. Abinda na ji daɗi shine mahaifina Alhaji Ahmad Tijjani Naira Fawa ya yi kyautar bazata, sabida a wannan hali da ake ciki na rashi wanda kowa ya sani, ana dai lallabawa ne, ya iya ɗauko mota ya bada. To wannan ba ƙaramin jarumta ba ne. Sai dai mu ce mai Ubangiji Allah ya ƙara kulawa, Allah ya ƙara kusanci, saboda halin shi ne ya saba, ba wannan bane farko kuma ba shi bane ƙarshen, Allah ya so ya yarda.
Alhaji Ahmad Tijjani Naira Power.
Yana ɗaya daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan gagarumin taro domin yaye waɗannan ɗalibai marayu sama da mutum 30, inda a wurin taron ya gwangwaje wannan gidauniya na Amrullah Charity and Welfare Organization da mota domin su ci gaba da gudanar da wannan aiki na marayu. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun shi ne wanda ya jagoranci ba da wannan mota. A nashi ɓangaren ya jinjina wa wannan gidauniya tare da waɗanda ke ba da tallafi na ganin an taimaka wa waɗannan marayu.
Yanzu zan gayyaci shi Alhaji Tijjani Ahmad don ya miƙa takaddun mota da mabuɗi zuwa wajena, kuma wa'innan iyaye masu albarka da ke wannan babban tebur, sai a yi haƙuri mu fita da su tare waje don ga motar danka takardu da ke hannun 'yan wannan ƙungiya Amrullahi Charity and the Welfare Organization, insha Allah. Alhaji Tijjani Ahmad, bismillah. Charity Foundation ya mata ta goma shi da mota, wanda ga takardun ya miƙa zuwa ga hannuna, ga shi na miƙa mashi honorable, zan miƙa su zuwa ga shugabannin wannan organization. Ina suke? Ina wakilai? To gashi. To masha Allah. Eh, masha Allah, masha Allah. To alhamdulillah. To chairman, ga wa'innan takardu, kuma ga kiɗin mota, kuma ga mota wadda aka bayar. A ranka daɗe, kuɗan kauce kaɗan a haska mota. Muna godiya ƙwarai, kuma muna fata ku tsaya tsakaninku da Allah ku yi aiki da wannan mota a ƙarƙashin wannan organization, kuma a ci gaba da yi mashi Alhaji Tijjani Ahmad addu'o'i na fatan alkhairi, da shi kanshi mai girma Honorable Muhammad Awal da suka zo suka ƙawata mana wannan taro. Allah ya saka masu da alkhairi.
To daga bisani waɗannan ɗalibai marayu wasu daga cikinsu sun tashi inda suka nishaɗantar da al'umma.
To ina da tambaya kai tsaye, a unguwannin wa ke ɗaukar maraya zuwa ga asibiti kai tsaye, wa ke sai masa abincin yau da gobe, wa ke ɗaukar nauyin makarantarsa idan an koro saboda kuɗi, wa ke leƙawa ya ce mu ganka? Bara ki jin gaya miki amsar ɗaya ce al'umma, maraya baya cikin tsarin gwamnati, yana cin abincin maƙwabcin shi, yana sanya tufafin sadaka, yana samun kuɗaɗen ƙungiyoyin al'umma ga masu imani. Idan gwamnati ta ba da tallafi ga marayu, me yasa marayu suka yawaita a titi? Me yasa ƙungiyoyin al'umma suke da su cike ba ofisoshin gwamnati ba? In kuma kin dage kin dage kin ce gwamnati ta ba da tallafi ga marayu, to mu gani a
To daga nan ne kuma shugaban wannan gidauniya na Amrullah, Comrade Haruna Musa Aliyu Daura, ya tashi inda ya gudanar da jawabi a gaban manya-manyan baƙi.
In ba mu manta ba, sati 4 baya a wannan hall ɗin mun gudanar da wani taro, wanda wannan taron an yi shi ne saboda wayannan yara, domin su a karantar da su hanyoyin da za su iya bi sayar da kayayyakin da suka koya. Hakan ya ba da damar aka zo da duk wani abu da suka iya koya suka yi a nan a gaban mutanen da suke wancan lokaci, satin 2 zuwa 3 da ya wuce. Duk wani abu da suka koya, kama ga ɗinkuna da me, a nan suka yi a gaban mutane, kuma kyamara ta ɗauka da sauransu. Shi yasa yau da mun zo da projector domin mu haska production ɗin da suke da abubuwa, Allah bai ba da iko ba. Shi yasa ba mu samu mun zo da abubuwan da suka yi mun ɗora akan tebur ba da dai sauransu. Alhamdulillah, ƙungiyar Amrullah ƙungiya ce da take ɗauke da tarin nasarori da kuma ƙalubale, wanda alhamdulillah sai dai mu wa Allah subhanahu wataala godiya akan wannan nasara da ta bamu. Wannan ƙungiya ta Amrullah, kamar yadda aka yi bayani, ƙungiya ce wadda ta cika shekaru 6 da samunta. Kuma alhamdulillah, ina zaune ni kaɗai, ban kai haka ba, ni kaɗai kaɗai ina a raina kawai na ji cewa ya kamata makarantar nan tamu mu taimake ta. Shi yasa na samu 'yan ajinmu na ba su shawaran cewa su zo domin mu haɗa kwamitin da za mu taimaki ɗaliban makarantarmu. Haka ya ba mu, Allah ya ba mu iko muka haɗa. Ina zaune ni kaɗai na ƙara samun tunanin cewa 'yan unguwarsu suna buƙatar mu, ya kamata taimakon da muke haɗawa a makaranta ya fito mu ba mu wa 'yan unguwa.
Na ƙara dawowa na samu abokin karatuna, na ce musu abin nan da muke yi a makarantar nan ya kamata a ce mun fara ma 'yan unguwa, kuma haka muka ɗauka. Daga baya har Allah ya kawo ƙungiya mai suna ƙungiya, har abin ya tashi daga ɗalibai ya koma kan iyaye waɗanda ga su a gabana ko ce ga su a bayana da sauran 'yan uwa da suka zo su musu taimaka mana don ganin mun ci gaba da wannan aikace-aikace na wannan ƙungiya. Da dama kusan mutum 62 aka fara wannan organization da su a wancan lokaci, amma duka yanzu babu su. Ba za mu manta da wayanda suka daure babu dare babu rana a wannan ƙungiyar suka ba da gudunmawa ba, wani dalili yasa suka kauce. Har gobe muna musu addu'a duk inda suke cikin mutum 62 nan, Allah Ubangiji ya sada su da abin da yake na alkhairi.
Bayan kammala taron ne aka kira waɗannan ɗalibai marayu ɗaya bayan ɗaya, inda aka ba su shaidar su na kammala waɗannan koyon sana'o'i da aka musu. Bayan kammala taron, mun yi nasarar keɓe Alhaji Ahmad Tijjani Naira Fawo, sai kuma Honorable Awwal Yaro Mai Kyau, inda muka ji ta bakin su.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Ahmed Tijjani Naira Fawa. To, abin da zan faɗa game da wannan taro da aka yi na yaye waɗannan marayu, abu ne wanda ya yi min farin ciki, na ji daɗi sosai yadda ya kamata. To, irin wannan abun yana ƙara mana ƙarfin mu ma mu ji ƙarfin yi ma al'umma wani abu, sakamakon yadda muka ga su ma suna ƙoƙarin kyautatawa.
Shi maraya duk inda ka gan shi, to albarka ne a wurin al'umma, domin taimaka mishi wani falala ne, sannan wani tsira ne, sannan wani mafita ne a wurin al'umma ɗin.
To, daga nan kuma mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin waɗannan ɗalibai marayu waɗanda aka koya musu waɗannan sana'o'i daban-daban, inda muka ji ta bakin su.
Sunana Fatima Awwal, Fashion design. Ina jin farin cikin da ban taɓa ji. Na gode wa Allah kuma na gode wannan ƙungiya ta Amurka.
Sunana Usaina Hassan. Wallahi ina matuƙar farin ciki saboda ko me dai sun ɗauke mana dai muna dai cikin farin ciki. Burina shine in ga na iya ɗinki, ina ɗinka ma kaina kayan sallah kuma ina taimaka ma wani.
To, daga nan kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin membobi na wannan gidauniya na Amrullah.
Sunana Shamsiya, idona ya ga abubuwa da yawa, kuma alhamdulillahi an koyar da yara sana'a kamar yadda ya kamata. Ubangiji Allah ya ba da iko a ci gaba da yi, Allah ya taimaka.
Sunana Hajiya Hauwa Musa. Ina kula da sashi na marasa lafiya kuma ina cikin farin ciki matuƙa, alhamdulillah. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya saka mu da suka ba mu goyon baya.
Sunana Hajiya Maimuna Salis, ni ce shugaban sashen Skill and Empowerment. Abin da zan ce ma Allah sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, burina ya cika, kuma muna nan insha Allah, Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Ubangiji Allah ya ƙara rufa ma waɗanda suka goya mana baya, suke supporting ɗinmu da lokacinsu da kuɗaɗen aljihunsu. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya faranta musu.
To, daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin shugaban wannan gidauniya, Comrade Haruna Musa Aliyu Daura.
Kamar yadda kake gani, a gidauniyar Amrullah Charity and Welfare Organization, cikin aikace-aikacen da take shine kula da marayu. Kuma wannan yara marayu ne aka karantar da su sana'o'i wanda ƙungiyar ke kula da su. Shine ta koyar da mutum 30 a matsayin an ba su abin da za su dogara da kansu na sana'a insha Allah. Allah, wayannan yara an ɗauki kimanin wata 4 zuwa 5 suna ansar training da na sana'o'i masu sauƙi, abin da ya shafi fashion na mata, kama da irin huluna na mata masu kyan nan da za ga ana yi, irin wando palazzo, abaya da dai sauransu, har ma da safar kafa, da kuma irin chemical liquid material kenan, tare da kuma catering, abin da ya shafi girke-girke, wanda muna da tabbacin yaran nan sun iya girke-girke sama da guda 200. Tabbas ina da wannan tabbacin domin sun ci theory, sun yi practical, sun ci theory, sun kullum ne, sai dai in ba za a yi class ba. Kuma class ɗin da suke yi suna yin shi a kullum, suna yi a kwana 2, kuma wannan practical ɗin, wannan karatun kullum sai an yi shi, kuma wannan practical ɗin kullum sai an yi. To kaga kenan tsawon wata 4 ana wannan karatu karatu, za ma yi abin da ya fi haka. Yaran mu ne dama muke kula da su. Yanzu mun zo matakin da ya kamata a ce mun dan ba su abin da za su dogara da kansu, mun yaye su, sun dan girmama. In ka gani ka gane ai, sai a ɗauko kannan su, su ma a horar da su, a ba su madogara. Duk da ba wai Amrullah ta daina kula da su ba ne, a'a, har yanzu wacce ta gama WAEC ko ta NECO ko wani abu, mu za mu ɗauki scholarship in Allah da duk inda ke ko a ƙarshen ƙasa ne za mu nemo mu ba su kowane irin makarantu ne domin su karatu. Insha Allah rayuwar mu za mu taso tare da su kuma da su za mu gama da izinin Allah.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran gidauniya da ƙungiyoyin da muke da su, da fatan za a yi koyi da wannan katafaren ƙungiya na gidauniyar Amrullah Charity and Welfare Organization, musamman Ɓangaren da suka fi mayar da hankali akan marayu da marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.